Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin wanda ni Nabeela Mukhtar Uba zan gabatar, za ku ji cewa ana sa ran manyan limamai a fadar Vatican za su gana domin bayyana ranar jana'izar Papa Roma Francis daidai lokacin da ake ci gaba da alhinin rasuwarsa a faɗin duniya. Ko za a iya zaɓar ɗan Afirka baƙar fata da zai gaji marigayin?
Hakikanin gaskiya muna da fata alheri, amma dai abu ne mai wuya saboda siyasa ta shiga cikin komi.
Jami'ar Harvard ta shigar da ƙara kan gwamnatin Trump game da ƙudurin shugaban na dakatar da tallafin kuɗin gudanarwa na biliyoyin dala. Wata matsala da a yau take ciwa al'ummar arewacin Najeriya tuwo a ƙwarya ita ce mace-macen aure, ko me ke janyo ta?
Wanda yake da mata, duk sati sai ya ɗauki ƙur'ani ya bata ta rantse cewa a cikin wannan satin bata ci amanar shi ba. Akwai kuma matar da idan mijinta ya fita majalisa, idan ya dawo duk sai ta shinshina shi.
To za mu ji shawarar da masana suka bayar game da mafita. Kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. Ana sa ran manyan limamai a fadar Vatican za su gana a yau domin bayyana ranar da za a yi jana'izar Papa Roma Francis. Marigayin wanda ya shekara 88 a duniya ya rasu ne jiya Litinin sakamakon fama da cutar bugun jini da bugawar zuciya. Akwai yiwuwar za a fara ajiye akwatin gawarsa a gobe Laraba domin jama'a su yi ban kwana da shi. Mabiya ɗariƙar Katolika a faɗin duniya na ci gaba da alhinin rasuwar babban jagoran su na addini. Rasuwar Papa Roman ta sanya cocin cikin shirin zaɓen sabon jagora, inda ake sa ran ayyana magajinsa a cikin makonni masu zuwa. Ana sa ran shugabannin duniya da dama za su halarci jana'izar Papa Roma Francis tare da dubban mabiya ɗariƙar Katolika. Wasu da dama sun miƙa saƙon ta'aziyarsu bisa rasuwar. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce shi da mai ɗakinsa za su halarta, inda ya bayyana marigayin a matsayin mutumin kirki. Shugaba Lula da Silva na Brazil shi ma zai halarci jana'izar, kuma ya ce duniya ta yi gagarumin rashin mutum mai girmamawa da mutunta jama'a.
Por supuesto, nuestro pesar.
Shugabar Mexico kenan take cewa muna mika saƙon ta'aziyya bisa rasuwar Papa Roma Francis da kuma duka mabiya ɗariƙar Katolika a Mexico, har ma ga waɗanda ba 'yan Katolika ba. Papa Roma Francis ya kasance mai kishin al'umma da talakawa. A Philippines, shugaba Ferdinand Marcos ya bayyana Francis a matsayin mutum mai imani da kuma kankan da kai. Ana gudanar da taron addu'o'i a majami'un da ke sassan Philippines, ƙasar Katolika mafi girma a Asiya, domin jimamin mutuwar Papa Roma.
They called him Lolo Kiko or Grandpa Francis.
A cewar wakilin BBC, suna kiransa da suna Lolo Kiko ko kuma Kaka Francis, kuma 'yan Philippines da dama suna jin kamar sun zama marayu bayan rasuwar Papa Roman. Yayin da suke jimamin mutuwar Papa Roman, 'yan ƙasar ta Philippines na zuba ido kan mutumin da zai gaje shi. Ana ganin ɗaya daga cikin cardinal ɗin da ɗan ƙasar, wato Luis Antonio Tagle, a matsayin wanda yake gaba-gaba cikin waɗanda za su iya maye gurbin marigayin. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Za a binne Papa Roma Francis a wani kabari da ke cocin Basilica na St. Mary Major a Roma a maimakon fadar Vatican. Za kuma a rubuta kalma guda a jikin kabarin, Franciscus, sunansa kenan da harshen Latin. Ba a saka ranar wato gaba a yau ne manyan limamai za su gana domin sanya ranar da za a gudanar da jana'izar marigayin. Za a fara ajiye akwatin gawar marigayin a St. Peter a Basilica. Za a iya wato akalla kwana 15 kafin a soma taron manyan limaman da za su zaɓi magajinsa. Akwai manyan limamai 135 da suka cancanci su yi zaɓen, galibinsu Francis ne ya naɗa su. Jami'ar Harvard ta maka gwamnatin shugaba Donald Trump gaban kotu saboda yadda ya dakatar da tallafin kuɗaɗen gudanarwa na fiye da dalolin wato biliyan 2. Jami'ar ta ki amincewa da matsin lamba daga shugaba Trump, wanda ya fusata da jami'ar da sauran jami'o'i saboda sun yi fatali da ƙudurin gwamnatinsa na sanya ido kan tsare-tsaren su na ɗaukan ɗalibai da ɗaukan malamai aiki da kuma yadda suke tafiyar da al'amuran da suka shafi wato yaƙi da ƙyamar Yahudawa. Ƙarar ta Harvard, wadda ke kallon matakan Trump a matsayin kama karya, ta ce hana su kuɗaɗen gudanarwar ya saba doka kuma ya ci karo da 'yancin faɗin albarkacin baki da kundin tsarin mulki ya bayar da dama. To labaran duniyar kenan daga nan BBC.
To yanzu kuma sai rahotanni. Mabiya ɗariƙar Katolika su kusan biliyan 1.5 a faɗin duniya na ci gaba da alhinin mutuwar Papa Roma Francis, babban jagoran addinin su na tsawon shekara 12. Marigayen, wanda ya shekara 88 a duniya, ya rasu ne a jiya Litinin sakamakon fama da cutar bugun jini da bugawar zuciya bayan jinyar da ya yi ta tsawon makonni. Nan gaba a yau ne manyan limaman cocin za su haɗu domin bayyana ranar da za a yi jana'izarsa. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Rasuwar shugaban cocin Katolika na duniya Papa Roman Francis a jiya Litinin ta janyo alhini da addu'o'i da ake ta masa daga mabiya da ma waɗanda ma mabiya ba da shugabannin duniya daga sassa daban-daban daga nahiyoyin duniya biyar, kama daga Sudan ta Kudu da ƙasarsa Argentina da Poland zuwa Philippines da sauran ƙasashen duniya. Ana ci gaba da aika da saƙonnin alhini da kuma addu'o'i ga Papa Roman, musamman daga yankin Latin Amurka, kasancewarsa na farko da ya riƙe wannan mukami daga yankin. Yankin na Latin Amurka da yana da kashi 40 cikin 100 na mabiya ɗariƙar ta Katolika a duniya su biliyan 1 da miliyan 400, yankin da ke alfahari da shi a matsayin shugaban cocin na duniya. Papa Francisco, kamar yadda ake kiransa da Spaniyanci, mutum ne da ya kasance abin ƙauna ga 'yan yankin hatta ga talakawa kan irin saƙonninsa na nuna ƙauna da goyon baya ga talakawa da ma sauran jama'a masu rauni. A ƙasarsa Argentina, shugaban ƙasar Javier Milei, mutumin da ke da bambancin aƙida sosai da Papa Roman, ya ayyana zaman makoki na kwana 7 a ƙasar baki ɗaya. Babban limamin cocin babban birnin ƙasar ta Argentina, Buenos Aires, George Garcia Cueva, ya gaya wa taron mabiya a lokacin addu'a cewa babban abin da za su yi wa Papa Roman shine haɗa kai.
Que ojalá los argentinos, que tanto hemos hablado de Francisco,
Ya ce, "Ina fatan 'yan Argentina da suka yi maganganu sosai akan Francisco za su yi koyi da abin da ya bari, su haɗa kai da muke buƙata sosai, su zauna a matsayin 'yan uwan juna, su riƙa mutunta juna da tafiya tare bisa tafarkin da Francisco ya yi ta wa'azi a kai, juyin juya halin ƙauna."
La revolución de la ternura.
Za a riƙa tunawa da Papa Roma Francis hatta a ƙasashen da ba su da mabiya ɗariƙar sosai, misali a Cuba, inda ya aiki tuƙuru wajen ƙoƙarin sasanta gwamnatin ƙasar da Amurka a 2014. A wannan shekara ce ya ziyarci Mexico, inda alƙaluman yawan mabiya cocin ke hawa da sauka. Shugabar ƙasar ta Mexico Claudia Sheinbaum ta aike da saƙon ta'aziyar marigayin kamar sauran shugabannin duniya, tana mai bayyana shi a matsayin mutum mai ƙaunar al'umma da ke da kusanci sosai ga hatta talakawa. Papa Roma Francis mutum ne da ya mayar da batun zaman lafiya a matsayin jigon addu'o'insa, musamman bayan kutsar Rasha a Ukraine. Baya ga ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya, Papa Roman ya kuma bayar da muhimmanci sosai kan batutuwan da suka shafi alkinta muhalli tare da yaƙi da matsalolin da ke haddasa ɗumamar yanayi.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To game da rasuwar ta Papa Roma Francis da ta bar babban gibi da ya kamata a cike cikin gaggawa, inda ake sa ran zaɓar mutum guda daga cikin mutanen da za su iya gadar shi a matsayin Papa Roma. Peter Turkson shine mutum guda wanda ya kasance baki ɗan Afirka kuma wanda ya fito daga ƙasar Ghana daga cikin jerin masu jiran gadon mukamin jagoran addinin Krista na ɗariƙar Katolika a duniya. Ga wakilinmu Muhammad Fahad Adam da rahoton da ya haɗa mana.
Bayan mutuwar Papa Roma Francis a jiya Litinin, wadda mabiya addinin Kirista ke wa lakabi da Easter Monday, yanzu ana jiran Papa Bilin da zai ci zaɓe domin ya gaji kujerar Papa Roma. Papa Bili, kamar yadda ake wa masu jiran gadon Papa Roma lakabi, akwai Cardinal Luis Antonio Tagle na ƙasar Philippines, da Cardinal Pietro Parolin na ƙasar Italiya, da Cardinal Peter Erdo na ƙasar Hungary, da Cardinal Raymond Leo Burke na ƙasar Amurka, da Cardinal Matteo Zuppi na ƙasar Italiya. Akwai Cardinal Willem Jacobus Eck na ƙasar Netherlands, da Cardinal Mario Grech na ƙasar Malta, da Cardinal Angelo Scola na ƙasar Italiya, da Cardinal Pier Battista Pizzaballa, da kuma Cardinal Peter Turkson ɗan ƙasar Ghana, wanda kuma shi kaɗai ne baki kuma daga Afirka da ke jerin masu jiran gadon. Sai dai Pastor Felix Enzi, shi ma wani babban malamin addinin Kirista a unguwar Kwabenya da ke birnin Accra a ƙasar Ghana, ya ce zai yi wuya a zaɓi ɗan Afirka a matsayin sabon Papa Roma. To ko me yasa?
Cardinal Peter Turkson. A hakikanin gaskiya, abu farin ciki na cewa sai mutumin Ghana sannan kuma ɗan African. Gaskiya mutumin ne wanda yake yana da kirki da yake ya cancanta a ba shi riko wannan na zama Pope na ɗariƙa Katolika na duniya gaba ɗaya. In har Allah ya sa an ka zaɓe shi, zai zama babban tarihi na, saboda shi ne zai zama Bakin hwata na hulko da Afirka na hulko da ya taɓa zama Pope. Ko da yake hakikanin gaskiya muna da fata alheri, amma dai abu ne mai wuya saboda siyasa ta shiga cikin komi da wuya. Saboda na tuna lokaci da wancan Pope ya sauka, da an ka yi zaɓen, akwai wani ɗan Najeriya, Kaduna Arinze, wanda yake kusa ya kuwa cincinta shi zama Pope, amma zama cewa bakin fata na ba zaɓe shi ba.
Za a gudanar da zaɓen ta wata da daɗaɗɗiyar al'ada mai ɗaruruwan shekaru, inda za a cire sabon Paparoman da zai maye gurbin tsohon Paparoman da ya mutu jiya. Marigayi Papa Roma Francis ɗan ƙasar Argentina ne wanda ya zama Papa Roma tun a shekara ta 2013 kuma ya mutu a kai yana da shekaru 88. Sakamakon cutar bugun jini da ciwon zuciya kamar yadda rahotanni suka ce. Mabiya ɗariƙar Katolika sama da biliyan 1 ne a duniya yanzu suke zaman makoki da jiran sabon shugaba. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka je batun siyasa a Najeriya, a ci gaba da takaddamar da ake tsakanin 'yan tsohuwar jam'iyyar CPC a ƙasar dangane da goyon bayan shugaba Tinubu. Shugaban jam'iyyar APC shiyar Arewa maso yamma, Honorable Badat Muhammad, ya gargaɗi tsohon ministan shari'a wato Abubakar Malami da ya daina kalamai na sukar shugabannin tsohuwar jam'iyyar ta CPC wanda shi baya daga cikin su. Honorable Datti yana mayar da martani ne ga sanarwar da tsohon ministan ya fitar a makon jiya, inda ya ce maganar da su Tanko Almakura suka yi cewa suna goyon bayan shugaba Tinubu ya zarce ba shine ra'ayin ɗan NCPC ba. Ƙarin bayanin da Haruna Shehu Tangaza.
Martanin da mayar shine jigajigan jam'iyyar CPC wanda suka yawanci sun yi takara sun ci, kaman zinariyan kujeranmu a lokacin nan shine na jihar Nasarawa, wanda shine kaɗai gwamnan mutilo da muka taɓa ci. Almakura. To akwai gwamna Masari na Katsina wanda yake yayi gwamna su irin su Faruk Adamu Aliyu, irin su Waziri Bulama. Jigajigan jam'iyya sun buzo sun ba da sanarwa na goyon bayan wannan gwamnatin. Malami shi kaɗai ya ƙaryata su, waiwaye Almakura. A mu kuma mun san Almakura, mu 'yan majalisu lokacin 38 da sanatocinmu da Almakura mu muka riƙe wannan jam'iyya. Ba mu san me gudunmawar malamu ba. Malaman nan kansila bai taba ci ba a jihar jam'iyyar APC. Kuma su malami ɗin nan su ne mutanen da lokacin suka tara kansu suka zama da kansu wasu kabals masu hana ruwa gudu a gwamnatin shugaba Buhari. Suka yi ƙoƙari su hana shi shugaba Bola Tinubu ya yi takara a wancan kanni.
Honorable Datti, kamar kana son ka nuna cewa Malami wataƙila baya ma cikin ainihin NCPC kenan?
A baya ciki, shi na daga lauyan shugaba Buhari ne ya zo aka ba shi mukami, amma duk gwagwarmayan da aka yi mu ba mu san gudunmawar shi ba a jam'iyyance da wurin kyautata ma jam'iyya da riƙe. Kamar da na gaya maka, ni ne shugaban caucus na 'yan majalisar tarayya na CPC, wanda a ciki yau akwai irin su Bago gwamna, akwai irin su Abbas Tajuddin speaker. Yau muna da gwamnoni biyu da na Katsina, muna da sanatoci guda uku duka na Katsina, sannan muna da ministoci, ministan harkokin ƙasashen waje Hannatu Musawa da Ahmadu Dangiwa da Balaraba Abbas Lawal ministan muhalli, ga CPC nan suka fito. Ban san shi Malami daga Malami posta ya yi shi Jonathan na shi ya masa abin ya wanye.
Honorable Datti, kamar ga ita sanarwar da shi Malami ya fitar, kamar yana nuna alamun cewa akwai wasu da yawa NCPC a bayansa a wannan matsayar, cewa abin da su Almakura suka faɗa ba shine ainihin matsayar su ainihin 'yan tsohuwar jam'iyyar CPC ba.
Ba gaskiya ba ne, ai waɗannan su ne asalin tsohuwar jam'iyyar CPC. Malamai irin mutanen da yake faɗa wasu ma ba 'yan siyasa ba ne aka ba su mukami a shugaba Buhari a gwamnatinsa, akwai wanda ya ba su mukami ma ba 'yan jam'iyyar ba ne. To irin su ne da suka gani kamar za a ci gaba da su a ministoci kuma ba a yi ba. Mafusatan mutane ne na cikin jam'iyya wanda suke neman mukami ba samu.
Wannan dai na nuna kenan akwai baraka karara a cikin tafiyar tsohuwar jam'iyyar CPC ta shugaba Muhammadu.
Ko kaɗan ba baraka, ko kaɗan.
Ce wataƙila yana hakan ta muku daidai a yanzu kuna a jam'iyyar APC ko na
Haka mai yanzu shi a jama'a mukami yake riƙe da shi, amma ya sa hannu irin su Faru Aliyu su Bulama ga su nan.
Honorable Garba Datti Muhammad, shugaban jam'iyyar APC a arewa maso yammacin Najeriya.
To hukumomin Algeria na ci gaba da ta sakiyar ɗaruruwan bakin haure 'yan Nijar da sashen Afirka har ma da Asiya, inda a yanzu haka bayanai suka nuna cewa akwai tarin bakin hauren a jibge a kar Nijar da Algeria.
Akwai 'yan ƙasar Nijar da sauran ƙasashe, kuma ka ɗauki su ƙasar Benin, ka ɗauki ƙasar Ivory Coast, Ghana, Nigeria, Cameroon, RDC, har da mutanen Bangladesh.
Za ku ji ƙarin bayani mu na hantsi yanzu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar. To tun farkon ba yau ne na fadar Vatican domin bayyana ranar da ya faru. Wata matsala da ke ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a kama daga malamai da masana a arewacin Najeriya ita ce yawan mace-macen aure. A ci gaba da shirya da lakcoci har ma da rubuce-rubuce akan wannan maudu'i da zammar nemo mafita. Kada haka ne abokin aikinmu Ibrahim Mijin Yawa ya yi wata hira ta musamman da Dr. Jamilu Zarewa, malami a cibiyar nazarin shari'a musulunci a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a Najeriya, kuma marubuci littafin matsalolin aure a ƙasar Hausa, a wata ziyara da malamin ya kai ofishinmu na.
Matsalar farko ita ce rashin yin aure na gaskiya da gaskiya. In ka kalla za ka ga yawanci yanzu auratayyar da ake yi yaudarar juna ake. Su mata sun fi son su samu mai kuɗi. So lokacin da maza suka gane haka sai cewa yanzu akwai inda za ka iya zuwa ka aro mota ka je da ita, akwai inda za ka iya zuwa ka aro kaya wajen masu wanki da guga, kai ya kai har ma akwai inda ake aro kayan lefe. In an ara daga baya mutum sai ya koma musu da shi hana matar ta ɗinka ya mata dabara. Idan muka dawo ɓangaren su kuma maza sun fi son mace take fara mai kyau. To wannan ya sa su ma matan suke yaudarar su ta wannan ɓangaren. Yanzu wasu matan da yawa da kake gani Ibrahim za cewa asalinsu ba farare ba ne. To amma mayukan da suke amfani da su sai kawai kaga kamar farare ne. To duka waɗannan matsalolin guda biyu da na ɓangaren maza da na ɓangaren mata suna haddasa rabuwar aure da kuma rashin samun zamantakewa mai ɗorewa. Ita mace idan ta auri namiji bayan 'yan kwanaki sai ta ga yadda take zatonsa ba haka ba ne, sai ka ga fitintunu sun fara tashi. Auratayya da yawa idan aka kawo mana su teburinmu za a ga ƙarshe mace ba ta samu gidan yadda take zato ba ne.
To amma akramakallah, wata macen watakila in ta ji wannan za ta ce a'a, ba duka mata ba ne sai da irin wannan tunanin a zuciyarsu sai lallai wato mai kuɗi za su aura. Haka shi ma watakila wani miji wannan zai ce a'a, ba duka ba ne za ce irin wannan cewa lallai mace aura.
Ai akramakallahu ana gini ne akan mafiya yawanci. Kaga idan muka dawo ɓangaren abin nan mata, ina da misali. Akwai wani ɗalibi da na tura neman aure sai yake tambayar uwar yarinya ya ce ya kuka gan shi? Sai ce mu ba mu da iyayensa ba. In dai duk abin da muke buƙata zai ba mu shi kenan. To kaga wannan yana nuna cewa ana gina hukunce-hukuncen aure ne akan yawanci a ƙasar Hausa akan kawai mafi rinjaye, yawwa.
Kana nufin dai mafi rinjaye kenan sun fi tunani akan waɗannan abubuwan guda biyu.
Mafi rinjaye waɗannan abubuwan suka fi tunani wanda
To amma kamar yanzu wannan kamar za a iya cewa laifi ne idan mace namiji ya ce shi ya fi son farar mace ko kuma mace ta ce ita ta fi son kamar mai arziki mai wadata, kamar laifi ne haka addini?
A addini asali waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke biyo baya, ba su ne asali a aure ba.
Na'am.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya ce ana auren mace don abubuwa guda huɗu, sai ya ba da labari a kansu. Ya ce kyau, nasaba, kuɗi sai kuma addini. Wannan duk labari ne.
Na'am.
Amma a ƙarshe wanda ya umarni da shi ce a samu ma'abociya addini. Ba laifi a samu kyau amma kai ya zama kyan shine asali ba tarbiyya da kuma ilimi ba. Inda yake zama aibu kenan.
To akramakallah, baya ga wannan matsala fa.
Matsala ta biyu shine akwai matsalar zaman gidan gado.
Mm.
Galibi iyayenmu ba koyaushe suke ɗaukar hidimar da kake yi wa matarka a matsayin wani haƙƙi ne na dole ba. Wani lokacin za a dinga kallon cewa ka ɗauko wata bare kana bauta mata. Saboda haka in mutum zai iya aure ya zauna gida ɗaya da mahaifansa a gidan gado. Saboda akwai mutane da yawa za a ga matar tana son su tana musu biyayya amma sai ka ga suna da issue ko matsala tsakaninta da iyayen mijinta. So wannan ma matsala ce da take cin tuwo a ƙwarya sosai Akwai waɗanda ma iyayensu ne suka sakan musu matar. Wasu kuma suna tsananin son iyalan nasu amma iyayensu ba sa son su, don haka dole su rabu da su.
Amma kamar wannan matsala ta zama ya gida ɗaya da iyaye ko kuma zama a gidan gado, ita ma ana yawan samun ta ne yanzu haka?
Lallai ta yi sauƙi, amma har yanzu akwai ta. Har zuwa yanzu idan ka je musamman ƙauyuka, wani lokacin za a ga cewa ko da ba gidan gado ba ne, mutum zai ɗauko mahaifiyarsa ya dawo da ita gidansa inda yake.
Wannan ma yana kawo matsala kenan.
Wannan ma yana kawo mushkila.
Ta yaya zai kawo matsala kenan?
Ta inda yake kawo matsala shine kamar yadda na faɗa, wani lokacin za ka ga cewa mahaifiyar mutum ta sa ido akan irin hidimomin da take ganin kana yi wa matarka. To sai ka ga wani lokacin an samu matsala, ko kuma irin gutsuru-tsoma ta al'adarmu ta Hausa ta ce yau matar bata zo ta gaishe ta ba, ko kuma za ta unguwa ba ta yi mata sallama ba. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da suke haddasawa. So in mutum zai iya, kamar yadda Dr. Ahmad Marigayi ya faɗa, yake cewa in zai yiwu kar ka yadda mahaifiyarka ta san abin da kake yi wa matarka, kada ka yadda matarka ta san abin da kake yi wa mahaifiyarka.
Ya kamata dai a ce akwai kamar sirri kenan tsakaninka da
Yawwa. Kuma ka ga hakan haɗuwar mata guri guda yana iya jawowa a samu raini.
Da na san wasu suna zaman gidan gadon ne ko kuma suna kawo iyayen nasu ne saboda kamar a tunaninsu saboda su samu albarka ko kuma addu'a da
Yana da matsala gaskiya, gara ajiye ta a gida mafi kusa.
Na'am.
Kasancewar dai babu lokaci amma akwai
Da kuma watakila kyautatawa, watakila idan ita ba ta da hali, kai kuma kana ganin ɗaya daga cikin hanyoyin da za ka yi mata adalci shine ka kawo ta ta dinga cin abin da kake ci, ta dinga sa abin da kake matarka take sawa ko 'ya'yanka suke sawa.
Duk da cewa wannan ko da a gida ne na kusa ma an ga dama za a iya yi. Amma dai in general zama da iyaye gida ɗaya yana haddasa matsaloli da yawa a zamantakewar aure.
To yanzu kamar malam sai kuma wace matsala kenan?
Matsala ta uku shine rashin tsayuwar miji da hidimomin gida.
Na'am.
Za a ga yanzu musamman yanzu da boko yayi yawa. Misali za a ga cewa miji yana aiki, ita ma matar tana aiki. Wasu da yawa sai su ce to ta ɗauki wani part na hidimar gida, shi ma ya ɗauki ragowar. Wannan gaskiya da yawa yana kashe aure. Asali mutum matarsa tana daraja shi ne saboda dalilai guda biyu. Dalilin farko shine saboda dama jinsin maza ya fi jinsin mata. Haka Allah ya yi halittar. Na biyu shine wannan abin da kake bayarwa na ciyarwa. Duk lokacin da ya zamanto matarka sharing kuke yi a hidimomin gida, ba za ka samu daraja yadda ya kamata ba.
To idan baka da ƙarfin da za ka iya kula da gidan kai kaɗai, wataƙila ita kuma tana aiki tana samu.
Wallahi in dai da zai yiwu ka iya abin da za ka iya yi sai ya fi. Ka ga bari in baka wata ƙissa a taƙaice. Akwai wata da ta sa a min tambaya cewa ya halatta miji da mata su yi agreement cewa in dai ya zamanto cewa Disamba ya zo to aurensu ya rushe. Saboda haka sai na ce kai wannan tambaya tana da nauyi amma dai a haɗa mu da ita muyi magana. Na ce me dalilin da ya sa yanzu muna April za a ce za a yi agreement cewa idan Disamba ya zo aure ya rushe? In za a yi sakin ya wajaba a yi sai a yi yanzu. In kuma har za a iya haƙuri zuwa Disamba sai a haƙura gaba ɗaya. Sai take ce min abin da ya faru shine tun da suka yi aure ya ce a buɗe account, ita ta zuba kuɗi shi ma ya zuba kuɗi saboda hidimomin gida. To idan aka yi saki yanzu a April zai zamanto an cuci wani saboda budget ɗin bai ƙare ba. To shi yasa ake so idan Disamba ya zo sai a yi saki, sai zamanto cewa budget ɗin ya ƙare ya zama ba a cuci kowa ba. To ka ga me ya jawo wannan? Saboda shi bai tsaya da hidimomin ba wanda shi ne namiji. Wannan yana kashe aure da yawa. So in dai mutum zai iya ya zamanto cewa
Ko da ta ce tana son ta yi sai ka hana ta kenan kai a matsayinka na namiji?
Wallahi Malam Ibrahim haka ya fi. Saboda galibi in ka yadda ɗin ƙarshe akwai ranar da za a zo a yi maka gori, ko kuma akwai lokutan da za ka iya sa kara zai zamanto cewa sai an tsallaka shi.
To, akramakallah matsala ta gaba kuma.
Matsala ta gaba daga cikin matsaloli shine rashin kau da kai daga kurakuran juna. Ba yadda za ka yi ka auri mace wai ka ganta kammalalliya. Dole sai ka ga tana da naƙasu. Haka ita ma mace ba zai yi ta auri namiji ta gan shi 100% ba. Lokacin da ake zuwa zance kowa zai yi ƙoƙari ne ya fito da mafi alkhairin abin da yake da shi. Don an zo an yi zube ban ƙwarya za a ga mushkiloli da yawa. So shi yasa babban abin da ake dubawa shine me mafi rinjaye. Akwai wani da ya kira ni ya saki matarsa saki uku.
Sai yake tambaya ko za a iya gyarawa. Na ce saki na ɗaya me yasa ka sake ta? Ya ce yarinya ta bari a kan gado har ta faɗo, ya mata saki ɗaya.
Mm.
Saki na biyu fa, ya ce wata rana ya dawo gida ya tarar bata gama abinci ba. Haka na uku shi ma abu ne wanda yake ba shi da wani mahimmanci.
Mm.
Sai na ce masa zai yi wahala ka iya zama da mace.
Mm.
Don haka dai babban hanyar magance matsalar nan shine a kau da kai in dai aka samu alkhairai suka wuce 50% a yi haƙuri a zauna.
Mm.
Akwai wani da ya ga wani zai saki matarsa, ya zo ya masa magana ya ce kar ka sake ta, ya ce saboda akwai abokina yana yawan sakin mata, amma ya ce yanzu mata saboda duk sanda ya saki wata to in ya tashi aurowa sai ya auro wacce ta fi ta matsala. Daga cikin manyan matsalolin aure waɗanda ake fuskanta shine akwai rashin samun daidaito wajen saduwa. Wannan ma tana daga cikin matsaloli waɗanda suke cin tuwo a ƙwarya. Wato da yawa auratayya da suke mutuwa har a kotu, shi kanshi alƙalin bai san haƙiƙanin matsalar da ta sa aka kashe auren ba. Saboda abin da za a faɗa daban, abin da kuma asalin ya kashe auren daban. Galibi duk matsalar da mace take ciki a gidanta, in dai ya zamanto cewa tana samun gamsuwa wajen saduwa, to wannan yana daga cikin abubuwa da yawa waɗanda suke toshe matsalolin zamantakewa. So babban hanyar magance wannan matsalar shine idan zai yiwu mutum kafin ya aure, akwai littattafan da suke bayanin yanayin macen da ya kamata ka aura da kuma yanayin matar da ba za ta iya daidai da kai ba. Daga cikin abubuwan da suke jawo matsaloli a zamantakewar aure akwai rashin adalci daga mazaje. Wani lokacin za ka ga mutum yana da mata biyu, amma a fili zai nuna rashin adalci tsakanin guda biyu.
Mm. Mm.
Daga cikin abubuwan da suke jawo tarnaƙi a zamantakewar aure musamman a arewacin Najeriya shine zargi. Za ga wani yana da mata amma yana yawan zarginta.
Mm.
Akwai wanda yake da mata duk sati sai ya ɗauki ƙur'ani ya ba ta, ta rantse cewa a cikin wannan satin bata ci amanar shi ba.
Subhanallah. Mm.
Kaga wannan duk lokacin da ta gaji za ta kama gabanta.
Mm. Mm.
Akwai kuma matar da idan mijinta ya fita majalisa, ya ɗan fita hira, idan ya dawo duk sai ta shinshina shi. Yana daga cikin abubuwan da suke jawo matsaloli a zamantakewar mu ta aure musamman a ƙasar Hausa, rashin samun iyaye na gari.
Mm.
Saboda galibi mace ta fi samun reflection da iyayenta sama da namiji. Abu na gaba, Malam Ibrahim, shine tasirin ƙawaye da abokai. Da yawa aure yana lallacewa ta hanyar abokai da kuma ta hanyar ƙawaye.
Mm.
To duk iya yadda ka samu mace wacce take da nagarta, to yana da kyau ka duba ka kalli yanayin abokan da take cakuɗuwa da su.
Mm.
Akwai littattafan soyayya da fina-finan Hausa.
Mm.
Za ka ga a baya can shekaru 40, 35 da suka wuce, za ga ana kallon fina-finan Amerika da fina-finan Indiya, amma waɗannan fina-finan ba su yi tasiri a tarbiyyar mutanenmu da kuma yanayinsu ba kamar yadda daga baya yadda fina-finan Hausa suka yi tasiri. Hatta irin su kashe miji da yi masa tsiwa, duk za ka ga waɗannan abubuwa ne waɗanda a da ba a san su ba kamar irin yanzu.
Da ƙarshe wace shawara za ka ba ma'aurata?
Wallahi Malam Ibrahim, shawarar da nake ba wa ma'aurata guda biyu ne manya.
Na'am.
Na ɗaya, in mutum zai auri mace ya aure ta da wata manufa. Idan ya zama manufa ita ce kyau, kyau yana iya ƙarewa. Musamman kuma yanzu ina yawan maimaita mata da yawa da kake zaton farare ka aure su, wallahi ba fara ba ce. To amma in ya zama farin ba shi ne manufarka ba, in ka ga naƙasin sai ka rantsa ido. Idan mace ta auri namiji wanda take zaton yana da kuɗi, kuɗin zai iya ƙarewa. Na biyu shine haƙuri da kuma juriya bayan an yi auren.
Dr. Jamilu Yusuf Zarewa kenan, malami a cibiyar nazarin shari'ar Musulunci a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a Najeriya, kuma marubucin wani littafi mai taken matsalolin aure a ƙasar Hausa. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan. A madadin Muhammad Annur Muhammad da kuma Lawal Nuhu Suleiman, Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu haɗa a shirin hantsi nan da rabin sa'a.